Yammaci ta ranar Talata a kan murya Darul Hadis, Darul Hadis, Darul Hadis. Yau Christian calendar yana da ainihin 22nd September, ainihin wata Safar, yau kwana 12, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam barinsa ainihin Makka zuwa Madina, yau yana da shekara 1442. Ubangiji muna shaida wanga yammaci, babu shakka muna tare da babban malaminmu, Imamu Darul Hadis, Fadilatu Shehi Anas, Sheikh Tawfik Ibrahim Al-Bakir, rahimahullah. Wanga lokaci ne malam zai kawo mai karatu Allah, karatu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gabanin malam fara karatu, baban marigayi Sheikh Tawfik, Allah sa ya huta. Sheikh Adam Baba, Allah sa ya huta. Sheikh Abdul Samad Habibullah, Allah sa ya huta. Ina ji idan malam in ya tuke da karatu, za mu shiga cikin Oktoba kenan. Malam ya ce muna mun fara wa'azi ta ranar Juma'a. To na ji malam ya muna wani gajeriyan bayani insha Allah. Idan malam in ya shirya, falyatafaddal, wa jazakallahu khairan.
Ban ce na yi bayanin wa'azi ba. Kaka sa min magana baki na. Kaka sa min magana baki na. Aha, ba kai ka zauna nan ka sa min magana baki na. Ya Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، واتقوا الله الذي تساءل الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، إخوتي الأحباء في الله، أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da waɗanda yake sun yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka ƙarfafa mu, ka tabbata mu akan aqidar sunna. Ubangiji Allah muna roƙonka in mutuwa ta kai, Allah ka kashe mu kan aqidar Ahlus sunna. Ubangiji Allah muna roƙonka idan kiyama ta yi, Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranan da Ubangiji Allah ke gaya muna, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da za mu kira kulla unasin, dukkanin mutane, al'umma al'umma, bi imamihim, kowanne da limaminsu. Wata wato tafsirin ta ce, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranan da kowane mutum da ya zo da littafinsa. Bi ma'ana kowa da zo an ba shi littafinsa, kana zuwa littafin ka na gaba. To in tafsirin farko ne, za a tashi imma tare da limaminku ko tare da shugabanku ko tare da wanda ya zo muku da addininku. To muna son wannan rana Allah ya sa manzo Allah ne limaminmu. Tunda an ce kulla unasin bi imamihim, an tashi da limamai daban-daban kenan, an tashi da jagorori daban-daban kenan. To muna roƙon Allah ka sa manzo Allah ne jagoranmu, domin jagororin duka gaba ɗaya sun hada kai, annabawa su hada kai, manzanni su hada kai, duka a nufi inda manzo Allah yake. Kowa zai nufi inda manzo Allah yake. Manzo Allah ne kurun zai iya je gaban Allah. Bayan ya je gaban Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ya je ya yi jinjina, Ubangiji Allah ya yi sujjadan da ba a taba yi ba.
Tunda ake sujada duniya, sujadan da manzon Allah zai yi gaban Allah ba a taɓa yin wannan sujadan ba.
Sam.
Sa'an nan kuma bayan ya yi sujadan, kalaman da zai yi da kalmomin da zai yi cikin wannan sujadan Allah zai lakkana masa su. Ya jinjina wa Ubangiji jinjinan da ba a taɓa yi ba. Sannan Allah ya ce to ya isa, irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa wa qul yusma'u lak.
Allahu Akbar.
To bayan Allah, in dai wanga shi da shi gaban Allah yayi sujjada har Allah ya ce daga kai, bayan ka daga kai, ishfa tushaffa, kuɓuta yau gaya muna an baka shi ya kuɓuta, bi ma'ana yi ceto, an garanti maka ceto. Wasal tu'ta, ka tambayi duk abin da ka ga dama an baka. Wa qul yusma'u lak, in ka zo magana ne ka yi magana mun saurare ka.
Allahu akbar.
To sai in ka tashi gaban, ka tashi ƙarƙashin jagorancin wanga mutumin, ai magana ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Eh, magana ya kare. Shi yasa manzo Allah da ranar da zai mutu bayanin kenan muke yi. Wafatun rasul.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi
Ranar da manzo Allah ke bayanai, sahabbai suke ganewa kamar Annabi Muhammad tafiyan kenan, suna kuka. Shi ya ce a ku bar kuka, ya kuke kuka? Domin manzo Allah na bayani, in yana ga musu in na mutu ga yanda za ku min wanka, suna kuka. In na mutu ga yanda za ku min sallah, sahabbai na kuka. Manzo Allah ya ce ai alkawarin ba nan duniya ba ne, mau'idukum ma'i inda al-hawd, alkawalin tsakanin ni da ku inda za a je a hadu a ci gaba da morewa, a ci gaba da gwangwajewa, shine inda al-haud, wurin ruwan alkausar nan.
wasallam.
In mun kai wurin ni da ku ba abin da zai raba mu kuma. Shi yasa wanga duniya ne kawai. To manzo Allah kuma dama muna wafatin rasul, mun shiga cikin karatu kai tsaye kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah abin da yasa manzo Allah ya fara wanga maganganu, ayoyi sun zo suna masa ta'aziyya. Akwai ayoyin da saukan ayoyin manzo Allah ya tabbatar lokaci ya kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kaman da Allah ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Maluma suka ce ayan ga tana sauka, Allah na gaya da manzo Allah ina maka ta'aziyyan kanka da kanka. Tun bai mutu ba ake masa ta'aziyya.
Allahu akbar.
Innaka mayyit, kai manzo Allah ka mutu. Wa innahum mayyitun, su ma sun mutu. Kai sai Allah kuma ya gaya masa, kaga wannan ta'aziyya kenan. Ana gyara manzo Allah ka mutu, wato tunda an buɗe baki an ce mai ya mutu, ya mutu kenan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ce masa ya mutu, ya mutu. Akwai inda Allah kuma masa ta'aziyya ya ce masa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un.
Allahu Akbar.
Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba wani dan adam, ba wani mutum gabanin kai manzon Allah da musu Allah muka sanya masa dawama. Kowa ya mutu.
Na'am.
Afa in mitta, in lokaci ya kai kai ka mutu. To su wanda suke cewa ya mutu mun kashe, fahumul khalidun, shin sun dawama ne?
Sam.
To wannan mushrikai kenan. Mun kashe, mun kashe, mu muka kashe kai, mu muka kashe Malam Samadu, mu muka kashe Adam Baba, mu muka kashe Sheikh Taufik. To Allah na tambayan ku, in su sun mutu ku kun dawama ne?
Allahu Akbar.
Allah ya ce a gaya musu kullu nafsin za'iqatul maut. Wanga ayan ta yi ma manzon Allah ta'ziya ne. Akwai inda Allah ya fito masa karara cikin surat Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Wanga ayan tazo tana ta'ziya ne.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ayan da ta sauko, ranar da wannan ayan ta sauko manzo Allah ya tabbatar nashi ya kare.
Ayyo Allah.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na kammala muku addini, na cike ta da ni'ima, Sannan na yadda muku kwararren addini, ingantaccen addini shine addinin musulunci. Tunda manzon Allah an ce abin da ya zo da shi yau an kammala. Don Allah in ka zo ka yi aiki sai ka ce an kammala aiki, me saura? Jakada ne an aike ka, kaje ambassador ne, domin Annabi Muhammad ambassador Allah ne. She ka zo ka gama aiki, in ka gama aiki me za ka yi? Kana tattara naka da naka ka koma ne.
Ina.
Shi yasa wani lokaci tafsirin ayan ba fassara ayan ba, gane manufan zuwan ayan.
Na'am.
Kaga wanga ayan ga ta sauko ranar Arafa ne. Taima manzo Allah ga ta'aziyya, manzo Allah na cikin ji da wanga, yana cikin ji wanga ayyamu tashriq, she ga sabuwa ta zo. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Akwai ranar da Umar ya tara manyan sahabbai ce su fassara mai wanga aya, su fassara mai ita wanga sura, ko su nuna me ma'anar sura. Kowa ya fassara iya gwargwadon tafsiri, tafsirin da ba kwankwanto ciki. Duka Umar ya ce na ji, amma abin da nike nema ba ku faɗi wannan abin ba har yanzu. Ko wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai ya ce to dama ina kawo Abdullahi bin Abbas kusa da ni, she kuna ce min yayi yaro, ya kamata a saka shi tare da yara, domin ƴaƴansu waɗansu ma sun girmi Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah ya rasu gaba da yana 13 years. Gaba da ya rasu manzo Allah, he was only 13. Shi sa can you imagine how old he was at the time of the messenger of Allah? He was very young. Shi yasa a ce kuma ga manya-manyan sahabbai masu shekara 70, masu shekara 80, masu shekara 50, shi yaro ƙaramin ga yana cikinsu. Shi suna cewa abar ya ta zuwa wurin yara mana, kullum muna zaune na zaune cikin manya, kamar yadda yaron ga ke bin mu. Ya sunan shi yaron sunna. Shi kullum abokan masa ina zaune kuma kowa ya girme shi. To shikenan sai ya ce to yau zan gaya muku dalilin yawan tafiya na da wanga yaron. Sai ya kira shi ya ce Abdullahi bin Abbas, ina son ka zo ka fassara min ya ma'anar iza lokaci wannan ɓangaren. Haka kuma an zo wani ɓangaren sai ka ce a'a to wanga kuma fa. To haka manzo Allah ke masa habbai, ya ba wannan yayi bayanin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In manzo Allah ya fara bayanin wani, shekararsa cewa to wanga da wani ne. Baka ga Abdullahi a wannan Amr ibn As, yanda manzo Allah ke yawan murmushi wurin ganin sa, har ya aza cewa yayi zaton cewa manzo Allah ya fi shi son kowa. Amma ran da ya je ya tambaya, manzo Allah ya ce na fi son Abubakar da kowa. To haka Annabi Muhammad. Mu'adh bin Jabal ga an dace gaba dai sabon manzo Allah wanda ya fi kowa sanin halali da haram, wanda ke iya bambanta su, alamul umma, ya fi kowa sani. Haka Ubay ibn Ka'ab wurin karatu Alqur'ani, haka Abdullah ibn Mas'ud, kowa na da irin abin da ya masa.
Ina.
Haka Abdullah ibn Abbas, manzo Allah ya kira shi yana yaro ƙarami, ya ce Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma allimhu ta'wil. Shi yasa yana daga cikin title Abdullah ibn Abbas habrul umma, ko kuma ka ce hibrul umma. To wannan kenan. Shi Mu'adh bin Jabal ga da manzo Allah zai aike shi, bayan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama ya tambaye shi, to yanzu zan aike ka, tafiyan ga da zaka yi, zan tambaye ka in ka kai me wani irin da'awa zaka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace abin da manzon Allah ya fara da shi shine abin da zan fara da shi. Kalmatu tauhid yayi bayani, manzon Allah ya ce na ji ya min daɗi. Yayi bayani, manzon Allah ya ƙarfafa. Yayi bayani, manzon Allah ya ƙarfafa. Yace Allah na gode maka da ka sa manzon Allah ya dace da gaskiya.
Allahu akbar.
Shi da Mu'az za su suna tafiya, ka ji ladabin manzon Allah. Mu'az ya hau abin hawansa, manzon Allah ya ce hau, ya hau. Mu'az na kan doki, manzon Allah na tafiya kasa. Ya kama dokin Mu'az suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Ya ce ya Mu'az, ya Mu'az, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha. Inna lillahi la hawla wala quwwata illa billah. Ya Mu'az, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha. Yace Mu'az, tafiyan da zaka yin ga akwai sammanin ko akwai yuwa, ina zaton bayan wanga shekaran ya kare baka gani na.
Mu'az na kuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce zai yun ka zo, shi dai ka zo ka ga masallaci, ko ka zo ka iske gani an bisa ni. Babu shakka kuwa haka akai. Mu'az ibn Jabal. Ranar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da za shi hajjatul wada, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka manzon Allah yake ga masahabai, ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Kurki aikin hajin ku a gunni manzon Allah. Abin da yasa kuwa zai yi hajin ga ban ganin ku, ba ku gani na, babu saduwa kuma ba mu gamuwa da juna, ya kare. Manzon Allah ko da yayi kalma zai faru ne. Eh, manzo Allah in yayi kalma Allah na cika masa alkawari, yana tabbatar da kalma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da za a tafi ma'arakatu Mu'ta, manzo Allah ya ce ma Zaid ibn Haritha shine farko, ya ce Zaid in qutila Zaid, in an kashe Zaid, in Zaid ya faɗi sai wa?
Ina.
Sai Ja'far, ko Ja'far ne farko, Zaid, Abdullah ibn Rawaha. Manzo Allah ya ce Zaid in ka faɗi Ja'far ne, Ja'far kai ma in ka faɗi Abdullah ibn Rawaha. Shi Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabbai suna lafiya. Ya ce ba ku gabi ne faru ba. Sahabbai suka ce me faru? Ya ce da manzo Allah ya ce Zaid in ya faɗi ya faɗi kenan.
Mm.
Ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Zaid ya mutu ya mutu. Ja'far kai ma in ka mutu ya mutu. Abdullahi ibn Rawaha in ka faɗi, ya ce duka sun mutu. Shi yasa na tun musu inna lillahi. Ka san Umar, ka san sahabbai suna fahimtar manzo Allah ko?
Sai.
Shi yasa barin gaya muku, bai yiwa ma kai tafsirin Qur'ani ba da maganganun sahabbai ba.
Sam.
Suna fahimtar manzo Allah ƙwarai, kuma shi ya nuna musu hanyar da za su bi suna gane fahimtarsa. Domin ya tare su ƙwarai, in ya sake magana kan ya ajiye sun gane inda ya nufa.
Ina.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadithi da Fatima ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maluma suka ce in kaga tana takawa, tana takawa, tana takawa, zuwanta sabai suka ce wallahi takawanta, saiwanta, juyawanta, ta murmushinta, komai na manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ya Fatima zo mana. Suka ce ajlasaha, wani suka ce yamin, wani suka ce shimal. Sai ta zo ta zauna. Sai ce inna Jibrila kana yu'ariduni alqur'ana kulla sana marratan. Yace Fatima, Jibril kowane shekara yana zuwa ni da shi mu yi nazarin Qur'ani, shi kowane shekara so guda yake zuwa. Amma wa innahu aradani al'ama marratayn, wa innahu aradani al'ama marratayn ya Fatima, shekaran ga so biyu ya zo. Tace manzo Allah me kike nufi? Yace wala arahu illa wala arahu ko kuma wala urahu illa hadara ajali. Ban ganin komi Fatima, tunda ya zo so biyu lokaci na ya kai. Sai ya ce Fatima wa innaki, kin ga ke in na tafi ke ne farkon wanda za ta mutu ta biyo ni.
Wayyo Allah.
Ki saka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya gane cewa gabanin ma ya mutu, kamar da muka yi bayani, kama gabanin ya yi rashin lafiya ya yi bayanai har sahabai sun fara shiri. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Abu Muwaihiba, maula Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Abu Muwaihiba maula Rasulillah, bi ma'ana manzo Allah ya yanta shi. Shi wanga Abu Muwaihiba yana ba mu labari, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba'athani min jawfil layl. Manzo Allah ya aike shi tsakiyar dare, shi gashi ya dawo. Da ya dawo shi manzo Allah ya ce ya Aba Muwaihibata, ya Aba Muwaihibata, inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-baqi'. Inni umirtu an astaghfira li ahli al-baqi'. Abu Muwaihiba, umirtu wa kenan? Allah ya umurce ni in je Baqi' al-Gharqad, wanda makabartar da ke kusa da masallacin Madinan nan. Yace Allah ya ce in shiga su dukan sun je roka musu gafara.
Sai ce ya Aba Muwayhiba, yana kallon manzo Allah, ya ce in talik ma'i, zo mu je tare.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Abu Muwayhiba na ba mu labari, ya ce fantalaqtu ma'ahu, shi ni da manzo Allah muka ci gaba da tafiya. Falamma waqafa bayna azhurihim, manzo Allah ya shiga ya saya tsakiyarsu, ga sunan dukkan su suna kokwance an mutu, su Uthman ibn Maz'un, su wani da wani, gashi nan yan ansar wanda suka mutu tsakanin 10 years duka suna kwance wurin. Manzo Allah ya yi wani sallah, ya yi wani sallah, ya yi wani sallah. Wani ruwaya ya ce umirtu an usalli alaihim. Allah ya ce manzo Allah tashi, mutanen Baqi je ka saya ka musu sallan gawa kuma. Ikon Allah. Ka gana astaghfir. Shi yasa anya kuma ka kuma cikin lugha as-sala bi ma'ana du'a. Shi yasa an iya ma'anansa ya je istilah, ma'anansa kuma ya je me lugha. Shikenan malam, shi manzon Allah ya je da shigansa ya ce assalamu alaikum ya ahlal maqabiri, ya ahlal maqabir, assalamu alaikum, ya ku tattaran waɗanda kuke kwance wannan bigiren, ni manzon Allah ina muku sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Liyahni lakum ma asbahtum fihi mimma asbaha fihi an-nas. Ay hani'an lakum, hani'an lakum, ina muku lale busharanku, Allah ya muku ni'ima inda kuke kwancin ga. A'a, ya ce ni'iman da Allah ya muku, ya muku ni'ima, ni'iman ya fi mutane wanda suke raye yanzu. Yace shi manzo Allah ya ce bari ga muku, wallahi law ta'lamuna ma najjakum Allahu minhu, da wallahi kun san abin da Ubangiji Allah ya kuɓutar da ku ya kashe ku ba ku gani ba, da inda kuke gashe kun kara godiya. A wayi gari wanda ke cikin ramin kabari ya fi ka daɗin kai da kake raye. Eh, manzo Allah ya gaya muna kan ayi tashin alkiyama akwai wanda za su siya tafo, akwai wanda za su je makabarta na Spain, na makabartan su Madina, da makabartan duk inda ka sani na, wato duk inda akwai makabarta akwai wanda za shi saya yana cewa wayyo wani, da ina roko da ni ke kwance ni in kwanta makwancin kanga, kai ka saya inda nake sayan ga. A yanzu muna da mun je mun bisa sai muna cewa wayyo, mun zo muna ce maka mu wayyo.
Ina.
Mutum ya zo yana neman da a ce yana kwance tafo, ya zo ya kai Allah kiyaye yan tafon nan, muna cewa ka daɗin kanku. Kun san dalili? Ga dalilin nan, ya ce aqbalatil fitanu ka qita'il laylil muslim yatba'u awwaluha akhiraha al-akhiratu sharru min al-ula. Manzo Allah ya ce aqbalatil fitanu, fitina ta gabato, ka qita'il laylil muslim, kaman yankin duhun dare. Bala'in shirka, bala'in bid'a, abubuwan da ke faruwa duniya ya kai sama da kasa su yayyage. Eh, ya kai sama kama bala'i ta sauko. Yanda ake ma Allah ba kyau. Kafirci, shirka, sabo, kala kala, iri iri, nau'i nau'i. Duniya ta gaji da wanda suke cikinta. Sama na nan tana bugawa, teku na nan suna, teku na bugawa yana gaya ma Allah ba ni dama in kan musu. Aqbalatil fitan ka qita'il laylil muslim. Akwai inda manzo Allah ya ce bayan da ya kawo ka qita'il laylil muslim ko manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yumsi wa yusbihu kafira. Manzo Allah ya ce fitinan da ya bayyana yanzu ko kuma fitinan da zai zo gaba, ana iya da safe, manzo Allah ya faɗi fa ba mu ba ne. Akwai wani da an bayanin kafiri shirin shi ya bata, kai kafiri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba in ai bayanin kafirci ka gani ko kai kafiri ne. Ina bayanin kafirai, lam yakun alladhina kafaru min ahli wal mushriki, kai wani ne. Innal ladhina kafaru kul ya ayyuhal kafirun, kana damuwa. To manzo Allah ya ce zamani ya kai da safe mumini kan da yamma mutum ya zama kafiri mushriki. Ka ji wanda ke mutumin da ke Kano nan yayi waƙa, wani dan darikan Tijjaniya daga Kano yayi waƙa ya ci mutuncin manzo Allah. Yanzu kun san da suka zo suna neman masa yanci, yan United Nation, wai waƙa ba laifi ba ne. Tir da kai musulmi, Har ka taba manzonka, har arne ba Yahude wai ya zo ƙwace maka hakki. Wannan ke tabbatar kai kasurgumin kafiri ne.
Na'am.
Kai kasurgumin kafiri. Shi yasa maluman Kano, Allah shi muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Amin.
Kaga duka su sun yi ijima'i, wannan ya cancanci ya je lahira. Har aka zauna da gwamnan Kano suka ce mun gama ka da Allah, manzo fa ya zagi wo, ya kamata wuyansa ya tafi. Ya ce na muku alkawari, na zana, na yi signature na, na yi signing, ya je lahira. Amma Allah ya kiyaye, inda mu ne nan za ka wani ya zo ya zauna Alpha Radio, wani za shi eh to maluma sun ce akwal wa min ahlil kumasi maradu alan nifaki.
Allahu Akbar.
Munafunci. An manta da manzo Allah, shi ake kare mutuncinsa. To shi da kuke kare mutuncinsa nan, shi da manzo Allah waye kamata kare mutunci?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. Amma munafiki shi haka yake. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'uruna.
Wa huwa khadi'uhum.
Allah ya kare mu baki ɗaya. Aqbalatil fitan. Manzon Allah na gaya mana ya ce fitina ya bayyana, kafirci sauƙi. Shi yasa wallahi wallahi mu duka mu ta tuba, mu ta istighfari, muna tuba, muna istighfari, muna tuba. Kalmomin kafirci ba kyau. Mutum na iya kalman kafirci cikin sauƙi, balle siyasan ga ya zo. Ka lura, wani ya iya kashe kansa kan siyasa, amma yayi lalata kan tafiyan Allah da manzon Allah. Abin da ke bani mamaki, ka jiwo muna tafiya, wallahi wannan ba zan kira suna ba, wallahi wani samari ke gami ya ce malam akwai wanda kana hutuba yana cikin masallacin ga shi aka yi izgili ta ɓangaren sahabban manzon Allah da wani abu, shi na ce wai wai wanga abin bai kamata a ce komi ba, amma da aka taba Akufo Addo ya je yayi zane dewa ya kare mutunci Akufo Addo, kuma yana zaune cikin masallaci muna hutuba da shi. Me zaka gaya ma Allah gobe kiyama? Wato ba mu da muke defend da inda ma kai shirun she ya zarge mu don mu mun defend Allah da manzon Allah, amma shi ya tashi yana defend arni. Lafiya wai tun da tradition su ne yana cikin party ne ya kamata ya fito. Kun ga communicators nan an ajiye su ne duk lokacin da aka taba wani abu cikin party su fito su yi hujumi. To bari in gaya muku, kun ga malumma Ahlus sunna su ne communicators na tafiyar manzon Allah. Da an taba yadda kuke fito wannan haka za mu fito.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
In bai maka kuma dan ubanka
Am.
kawai. Wanga na san wani bai so, amma wanga dole in faɗi. In bai maka ba wanga uwan in defend manzo Allah bai maka ba, wallahi dan ubanka.
Allahu Akbar.
Annabi Muhammad ya ce aqbalatil fitanu ka qita'il laylil muslim yatba'u awwaluha akhiraha. Na farko na bin na biyu, bi ma'ana wannan na karewa wannan na biyo. Manzo Allah ce amma abin da ke da ban tsoro ne ku kuna kwance nan, duk fitinan da zai zo baya girman sa shef wanda ya wuce. Manzo Allah na gaya musu suna kwance. Thumma aqbala alayya, shi ya juyo ce ya Muwayhiba, ya aba Muwayhiba, ya kai aba Muwayhiba, bari in gaya maka wani abu. Inni qad utitu mafatiha khaza'in dunya. Inni qad utitu mafatiha khaza'in dunya wal khulda fiha. Sannan me? Thumma aljanna. Wa khuyyirtu bayna dhalika wa bayna liqa'i rabbi wal janna. Yace inni khuyyirtu, kaga ni da nake sayan ga khuyyirtu, an zo Jibril ya zo ya ce Allah ya bani zabi. Utitu, akwai ruwayan da ya ce u'titu, kaga larabci ko? Utitu, u'titu, ya ce an bani mafatiha, makulayyan khaza'ina, makulayyan taskoki, duk arzikin duniya an bani su. Bayan duk inda arziki yake duniya an bani makullin, yana hannuna. Bayan wannan fa wal khulda fiha, in dawwama har tashin kiyama. Sannan kuma in kiyama ta kai wal janna, a bani aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan na farko package guda ne kenan. Bayan ku lura da package nan, ku lura da package haka manzo Allah an bashi makulayyan taskokin duniya na arziki duka. Bayan jin daɗi ya dawwama, domin ana iya baka jin daɗi ba dawwama.
Na'am.
Sannan bayan dawwama nan in an kai kiyama kuma aljanna. Na farko kenan. Shi ce ko ya ce eh, ya ce thumma, sa'an nan kuma wa khuyyirtu baina zalika, shi aka bani option number 2. Option number 2 shine me? Liqa'u rabbi, saduwan Ubangiji na, wal janna, da aljanna. Bayan Allah, don Allah ku duba mana option. Option na farko, arzikin duniya da jin daɗin duniya da dawwaman duniya, sa'an nan kuma bayan kai wannan ka kare aljanna. Option na farko kenan. Option na biyu, in mutu yanzu in gan shiga aljanna. Wato option na farko akwai jin daɗi da aljanna, option na biyu akwai mutuwa da aljanna. Shikenan, she Abu Muwaihiba, tun manzo Allah bai magana ba, she ya ce qultu bi abi wa ummi khudh mafatih ad-dunya wal khuld fiha thumma al-jannata ya rasulullah. Yace manzo Allah, zabin da aka baka kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce manzo Allah, ga shawara zan baka. Manzo Allah ya ce wani shawara ne? Yace manzo Allah, zabi na farkon nan, zabi na farkon nan, jin daɗi, dawwama, aljanna. Manzo Allah, zabi wannan. Shi ce la wallahi ya aba muwaihiba, la wallahi ya aba muwaihiba, Abu Muwaihiba, ai na riga na yi zabi. Yace wanda kake faɗin na ransa da Allah ba shi ba ne. Abu Muwaihiba, na riga na yi zabin. She Abu Muwaihiba na tambayan manzo Allah wani zabi kai? Yace ikhtartu liqa'a rabbi azza wa jalla wal janna, na zabi mutuwa da gidan aljanna. Sai Abu Muwaihiba lokaci ya kai.
Allah.
La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
cikin karatun da muke yi wancan sati, ana nashe ciwo ya fara. An ce bayan da ya koma wannan ziyarar, ya zo ya je jana'iza, yana kuma ciwo ya fara. Muka yi bayanin ciwo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya zo ya kai yana tambaya a sallan nas, mutane sun yi sallah. To shi yasa bayan da yawan ga bayanan duk baki ɗaya, wato shi ciwo ya zo ya kama, har ya zo ya zauna. Bayan hadisin Abu Muwahhiban ga yayi hadisin da kuma ya ce inna abdan khayyarahu Allah ko Abubakar yayi kuka, ya ce bi abi fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, cikin hadisin da muka yi bayanin sa a wancan sati. Annabi Muhammad ya zo ya yi sallar maghrib, zai sallar isha ya kasa, ya tambayi a sallar nas, mutane sun yi sallah, aka ce yantazirunaka ya Rasulullah, suna jiran ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya kasa, manzo Allah ya kasa, ya bara ka ajiye masa ruwa, ya suma na farko, ughmiya ya suma, ughmiya ya suma, ughmiya ya suma. Domin shi wannan kalmar na ughmiyan nan, mutum ya rasa harkoki kenan, bi mana kaman bashi. Baga manzo Allah na fari cikin hadisi ya ce fa in gumma alaikum. Kun gane ma nan?
Ina.
Aha, shi manzo Allah ya suma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan wanga abin ya faru ranar Asabar, shi manzo Allah, malama suka ce waje da khiffatan, bi ma'ana khaffa al-marad, sai ciwon ya dan ya rage ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kharaja baina rajulain min ashabi, shi fito tsakanin sahabbai biyu, duka a riƙe aka shigo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa salla ma'an nasi, yayi sallah tare da mutane salatu zuhuri, tare yayi sallah da mutane sallan azafar. Fastabshara almuslimuna bi khurujihi khaira. Da manzon Allah ya fito ranar Asabar yayi sallan azafar, kai shi sahabbai suka ji daɗi. Wa hanna ba'dhum ba'dan farhan bi rasulillah, har an tashi ana kai madalla lafiya, kai manzon Allah ya samu lafiya, manzon Allah ya samu lafiya.
Sallallahu
Lokacin da manzon Allah ke kwance, manzon Allah na zaune yana zufa, sahabbai na kallon manzon Allah. Maluma suka ce kallon nan kamar suna kallon cewa inda mun iya mun ƙwace fifan ka mu ba matanmu da yaranmu da kanmu, kai ka samu lafiya. Eh, kallon da suka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad, maluma suka ce wa fi yawmil ahad, ranan Lahad, ga aikin da manzo Allah yi.
Sallallahu.
Tunda mun ce ranar Lahad, sauran kwana da yake ne ya cika.
Ina.
Shi sa ranar Lahad ga abin da manzo Allah yi. An riga an gaya da manzo Allah lokaci ya riga ya kai, amma yaushe ne manzo Allah bai sani ba. Shi sa ranar Lahad abin da manzo Allah yi shine a'taqa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghilmana. Akwai yara waɗanda yake mallakan manzo Allah ne, bayi nashi ne, ya fito ya tara su ga sunan. Manzo Allah ya ce na ƴanta ka, na ƴanta ka, na ƴanta ku, ku duka ku tafi fi sabilillah. Za shi lahira yana kara tanadi, yana kara tanadi. Ai an gama tanadi. Wa tasaddaqa bi sab'ati dananir.
Gidan manzon Allah dinari 7 kurin ya saura. Ya ce a ɗauko mai. Nawa ne? Aka ce bakwai. Manzon Allah ya ce duka kenan? Aka ce duka. Manzon Allah ya ce na masu neman sadaka? Aka nuna su. Manzon Allah ya ce na ba ku.
Allahu akbar.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kaga shi ya karanta muna ayan ga, ya tabbatar da ayan gabanin mutuwansa. Manzo Allah na bayarwa gabanin me? Gabanin mutuwansa. Shikenan malam, shi ya ce a kira mai sahabbai, suka shigo. Kun sabi da yayi? Takobin manzo Allah da rigan yaƙin manzon Allah, garkuwar nan da kwalkwalin nan da kayan yaki. Shi ya cire takobi ya ce kai sahabin ga na baka. Ya cire kwalkwali ya ce kai ma na baka, kai ma na. Manzo Allah lafiya? Ya ce na baku kayan yaki na.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah, ranan Litini, asuban Litini, wanda yake maluma suka ce akhiru yawmin min hayatihi sallallahu alaihi wasallam, wa bainama as-sahbu al-kiram sufufan khalfa as-siddiq fi salati al-fajr. Sabai na bayan Abubakar Siddiq na ba sallah, sallah asuba. Me faru? Faja'ahum annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sallah suna tunani yayi fito kenan, yayi fito kenan. Shi manzo Allah ya mufaja'a. Wani mufaja'a ne? Shi ya buɗe labule. Da manzo Allah ya buɗe labule, Annabi Muhammad Unexpected ya buɗe labule, shi sahabbai suka zura masa ido.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sahabbai na ba mu labari, suka ce fatabassam. Ya buɗe labule, ya ga Abubakar na karatun sallah, sahabbai sun nasu, shi manzo Allah ya murmushi.
Allahu akbar.
Ka anna wajhahu al-qamaru idha kamula badruhu. Da manzo Allah ya murmushi, shi ka ce idonsa kaman wata lokacin da ya cika. In wata ya cika, kun san haskensa. Sahabbai suka ce da ya murmushi kamar hasken wata. Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin nan ya so ya fitini sahabbai cikin sallah.
Na'am.
Ga ana sallah, sannan kuma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she suka fara, za a fara cikin sallah fa. An ga manzo Allah za a rikice cikin sallah. She manzo Allah ya ne fa ashara ilaihim bi yadihi an atimmu salatakum, atimmu salatakum, atimmu salatakum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce ku cika sallanku, ku cike sallanku, ku nasu ku cike sallah. Haka ya musu. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi manzo Allah ya koma. Da manzo Allah ya koma, tun da yayi ciwo ba su taba sallah na jin daɗi kamar wannan abin. Domin yanda yayin nan sun ga kamar a lafiya ya zo. Kaga ana iya wandan wanka bai da lafiya, in ka zo ka iske shi, in ka koma gida ka je ka ce ah, yau dai lafiya ya zo. To irin haka, irin haka from experience muna gane irin haka yana da wuya a koma ka je ka iske shi raye. Mafi yawa. Kuma mafi yawa irin kaga mutum zai ka zo ka gan shi bai da lafiya, ka ce kai yau ka ji lafiya fa, ya ce wallahi yau na ji lafiya. To kana ji duk abin da ya saura na zunubai da damuwa an kankare su. Za shi duniya namun lafiya kenan.
Allahu akbar. Insha Allah.
Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itma'annat nufusul mu'minin. Itma'annat nufus al-mu'minin. Sun samu nasuwa, wa sakanat qulubuhum. Zuci zukatan kuma ta samu sukuni dukkanin su baki ɗaya. Wa zannu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad aada ila sihhatihi wa tashafa min maradi. Lafiya ya zo, magana ya kare. Ba su sani ba, ashe wannan kallon nan na ƙarshe kenan. Da ya buɗe masallaci kalle sunna, las kenan ya kare. Shi sa lokacin da hantsi ya daga kai, hantsi, lokacin hantsi, manzo Allah ce ban so a kira min kowa, Fatima nake nema, a kira min Fatima. Shaka kira Fatima. Fasarraha bi shay'in fabakat. Yace Fatima zo. Allahu akbar. Shi Fatima ta zo, manzo Allah ya magana cikin kunninta. Yana gama magana shi ta yi kuka, ta fashe da kuka. Shi ce Fatima sake dawowa, sai ta dawo. Shi kuma yi magana. Da ya yi magana sai ta fashe da dariya. Nan ga ta fashe da kuka, nan kuma ta fashe da dariya. Ai duka fashewa ne ko? Ana fashewa da kuka ko? Ko malam Bahaushe? A kuma fashe da dariya. Sai Nana Aisha ta ce Fatima, na ga farko fa ki kuka, na biyu kika yi dariya, lafiya? Ta ce a'a, yanzu Nana Aisha ki min gafara. Manzo Allah ya faɗi abu cikin kunni na, bai son kowa ya ji. She kina son ni in tona asiri manzo Allah ga ya miki? Inda yana son ki ji da ya faɗi miki kin ji.
Allahu akbar.
Asiri kenan. Ba mai mutunci duniyan ga kamar mai asiri.
In baka da asiri, sai ce ma kanka ni wani, shi ka sa ma kanka surname, ban da asiri, ba mutunci. Ba wanda bai da mutunci cikin zamantakewan ka wanda bai da asiri. Domin wanda bai da asiri sunan shi na uku shine tujara, dan tujara. Shi yasa na farko sunan shi, na biyu rashin mutunci, na uku tujara. Allah kiyaye kowa.
Amin.
Shi yasa wanda kaga bakin shi na yauki kaman kubewa ba abokinka ba ne. Wallahi hatta mace da ba ta da asiri ba macen zama da ita ba ne. Haka namijin da bai da asiri ba namijin zama ba ne. Manzo Allah ce duk namiji ko macen da bayan an hadu an yi abin da ya kamata na aure, she gudansu ya fito ya je tona asiri, to tsinuwa Allah na tabbata kansa. Allah ya kare mu baki ɗaya. Mu je cikin karatun mu.
Amin.
Bayan da aka yi wanga abin duka baki ɗaya, bayan mutuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she na Aisha ta bi Fatima ta ce to yanzu ya mutu, ga ya mini ai ya mutu, yanzu magana ya kare. Sai ta ce na farko ya gaya min kamar inda yake kwance ga bai tashi za shi lahira. Shi yasa na fashe da kuka. Sa'annan na biyu cikin wata ruwaya ya ce ma Fatima, ba ki son in mun je gidan aljanna ki zama shugaban mata a cikin gidan aljanna? Ta ce manzo Allah ina so. Ya ce ke ce. Shi na fashe da dariya. Akwai ruwayan da ya ce ke Fatima, kin ga da nake kwancen gafa cewa zan mutu kina kuka, amma kin ga da nake kwancen ga in na tafi zan ban tashi, amma in na tafi farkon mutumin gidana da zai bi ni ke ce. Shi ta fashe da dariya.
Allahu Akbar.
Don Allah an ga maka mutum mutuwa kana dariya. To ku ji abin da ya sa ta dariya. Wato zai tafi ita ma ta biyo biyo wanda da ta gamu da ubanta. Domin ya tabbata cikin hadisai arwahul mu'minin bayan sun mutu suna gamuwa, har ana tambaya a wani sannan ka zuwa, a mun zo lafiya, a ya su wani suna lafiya, ya wani, ya ce a wani ai da ya mutu shekara 10 kenan ba ku gan shi ba.
Allahu Akbar. Wayyo Allah.
Shiga ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda ba gan shi wurin nan ba yana ina kenan ashabu shimal. Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan bayan da ya gama da Fatima, summa da al-Hasan wal Husayn, ya ce da'a bi al-Hasan wal Husayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce akwai min da al-Hasan da Husayn. Shi aka kawo musu, aka kawo da al-Hasan, aka kawo al-Hasan, aka kawo Husayn, awsa bihi ma khaira. Manzo Allah ya ce na gama ku da Allah, jikokina, duk wani alkhairi jikokina, ka ku yi wasa da su. Annabi Muhammad da ya gama da su ya ce a tara min matana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka tara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'azahunna wa zakarahunna, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Matan manzo Allah duka na kuka.
Allahu Akbar.
Ya musu wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi. Manzo Allah na gamawa, yana gama matansa wa'azi, she ciwon ya karo yi sanani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har Fatima na cewa wa karɓa aba, wa karɓa aba. Manzo Allah ya ce laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm. Ai duk wani kunci da damuwa da ciwo yau ya kare. Don Allah mutum ya mutu akwai wani abu kuma.
Sam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke da ban mamaki ne, manzo Allah na kan gadon nan fa, kan shi na ciwo, jikin na curutan na karuwa, shi yana kuma cewa as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Yana kwance fa, yana kwance, yana sahabbai ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kara yana as-sala as-sala. Yana cikin wannan as-sala shi Usama bin Zaid ya shigo. Da Usama bin Zaid ya shigo, manzo Allah ya daga hannu ya kasa magana ya kuma ajiye. Ya daga hannu ya kasa magana ya ajiye. Ya daga ya kasa magana ya ajiye. Shaka tambi Usama ya manansa, ya ce yana min addu'a ne.
Allahu Akbar.
Kamar yana ce Usama Allah maka albarka, Usama Allah maka albarka, Usama Allah maka albarka, tafiyan da zaka yi Allah saka ci nasara. Inna lillahi. Annabi Muhammad don da aka tambayi Usama shi ce fa'alimtu annahu yad'u li, shi na gane cewa addu'a yake mini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad yana cikin wannan jin jikin, shi na nashi ta doki shi ta jingina makanta, yana cikin jingine ya shiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Abdurrahman ibn Abi Bakar ya shigo. Wanga da nake muku ga lahazatul akhira kenan, tafiyan ƙarshe kenan.
Mulahazat ko lamurra na ƙarshe kenan, wanga rayuwar abin da yayi na ƙarshe kenan cikin rayuwarsa. Annabi Muhammad da ya shigo, Abdurrahman bin Abi da ya shigo, shi asawaki na hannunsa. Manzo Allah ya ta duba asawakin, ya ta duba asawakin. Shi na Aisha ta ce ya Rasulullah, shi na Aisha ta ce kaman da yake kallon asawakin ya zura ido, shi na gane yana so asawakin. Shi na ce manzo Allah in baka ne? Ya ce eh. Shi yi haka, shi ta kare da ta bashi asawaki, manzo Allah ya kasa taunawa, yayi ƙarfi. Ta ce manzo Allah in bar in tattauna maka shi yayi laushi. Manzo Allah ya haka, shi na nashi ta sa baki. Allahu akbar, Ta tauna, ta tauna, ta tauna.
Allahu Akbar.
Don Allah wanda ya tauna asawaki ya wuna ciki ko ba ya ciki?
Akwai yawo.
Shi ta doki ta bashi, ta ce ya ci asawakin kamar bai taba cin asawaki cikin rayuwarsa ba. Shi yasa ƙarshen abin da ya shiga cikin bakin manzon Allah sannan mala'ikan mutuwa ya fidda ransa ya je lahira shine yawun na Aisha.
Allahu Akbar.
Wanga mace an ce mutumin banza ne, amma 'yan shiya wai la'ananna ne.
Sam.
Ba kowa suke neman su zagi ba, manzon Allah suke neman su zagi.
Sallallahu alaihi.
Na rasa muku da Allah, manzon Allah suke nema. Amma akwai wani abin ana iya za maka sha a ga idon ubanka ana tsoro a maka. Wato ana tsoron taba manzon Allah ne saboda akwai wasu idanuwa huskoki yan shi'a. Shi yasa yan shi'a in suka yi ƙarfi shi su fito maka da lalatan suka manzon Allah. Shi yasa Allah ya raba mu da wannan kazamin akidan nan.
Amin.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
manzon na Aisha ta ce falayyantuhu lahu fastanna biha ka ahsani ma kana mustannan. Annabi Muhammad na Aisha ta ce summa ba da al-ihtidar bi rasulillah.
Sallallahu alaihi
Gaba ɗaya shi na ji cikin manzo Allah na kaduwa lafiya, magagen mutuwa ya kama, magagen mutuwa ya kama Annabi Muhammad. Wa azifa ar-rahil wa hadara al-ajal. Lahazat, lahzatul akhira, lokaci ya kai. Akwai rakuwa, wani kofi ne yana kusa, manzo Allah na dokan shi, manzo Allah ya doki hannunsa da kansa, shi ya debi ruwan, ya debi ruwan, shi ya shafa fuskansa. Na shi na kallo da ya dibi ruwan, abin da ya bana nashi tsoro, da ya dibi ruwan ya shafa masu fuskanta, sai ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. In ya dibi sai ya shafa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Dama mun san ma'anar la ilaha illallah. Ce inna lil maut, ce kun ga mutuwa la sakarat, yana da magage, yana da zafi. Haka manzo Allah ke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na ta yi, manzo Allah na ta yi, Nana shi na kallo ba yanda za ta yi. Kuma yana la ilaha illallah inna lil mauti sakaratin, duka yana kwance kan ciyan na Aisha.
Allahu Akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana shi ta ce shi na je na motsa baki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan motsa bakin nan ta ce ta harraka shafata, lebansa guda biyu suka yi motsi, ya idanuwansa kuma ya kafa su yana kallon silin daki. Sai na nashi ta ji yana cewa, ta ji manzo Allah na cewa yana kwance bayan ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, shi ta ji kuma yana cewa fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanga manzo Allah ke karantawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Nana Aisha tace da ya sauke ayan shi ya ce Allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la.
Allah.
Allahumma ighfir li warhamni walhaqni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Yace Allahumma ya wa Allah ighfir li ka yafi mini, warhamni kai jin kaina, wa alhiqni ka sadar da ni bir rafiqil a'la. Maluma suka ce ya mana ar-rafiqul a'la.
Da yawan ga ya kare, na zo ya bayani ar-rafiqul a'la. Da manzo Allah yawan ga maganan ya kare, Nana shi ta ce she na ji yana faɗi wanga labarin ƙarshen ga duniya ba wanda ke da wanga labari sai Nana Aisha.
Allahu Akbar.
Ba shi ba wani malumman sunna da su ce muna da muna ita ke wurin. Ba wani kakan 'yan shi'a da zai bayanin ga ko 'yan sufiya, ba kowa, Nana Aisha ke wurin. Ta ce da ya karanta wanga ayan ya ce Allahumma firli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la, sannan ya ce Allahumma ar-rafiqal a'la, Allahumma ar-rafiqal a'la. Yayi wannan, yana wannan, shi hannun yayi haka, idon kuma yayi haka, shikenan. Ana shi tace banda wani ban ji gobe ko ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace ya kare, ban ji komai ko ya kare. Lokacin da na shi ta buɗe baki ta ce mata Rasulullah, mata Rasulullah. Maluma suka ce da manzo Allah ya ce ar-rafiq al-a'la, me ake nufi da ar-rafiq al-a'la? Akwai maluman da suka ce ar-rafiq al-a'la da ake nufi nan bi ma'ana aljanna, domin ba annabi da zai rasu yana kwancin zai mutu shi an nuna mai gida biyu, shi an nuna mai gidansa gidan aljanna. Duk ba annabi ne ke kwance kan a fidda ransa shi an nuna gidan aljanna. Shi yasa manzo Allah na wurin nan da mala'ikan zai fidda rai, shi nuna, aka nuna masa gidan aljanna, aka kuma nuna masa ga duniya fa. Lokacin da za a fidda ran na ƙarshe kenan, aka nuna masa ga duniyan fa, ga kuma gidan aljanna. Shi ya ce Allahumma ya Ubangiji ikhtartu ar-rafiq al-a'la, ai bi mana ikhtartu al-janna. Akwai hadisin da ya ce manzo Allah ya ce ar-rafiqul a'la aljanna. Wasu malama suka ce wannan tafsiru ne min tafasir wa tafsir yaqul. Wani tafsirin ya ce za a fidda ran manzon Allah, shi ana tambayarsa to ga fidda ran sannan kuma ga Allah wa ka zabi? Ya ce ar-rafiqal a'la, na zabi Allah. Wasu kuma suka ce la, da manzon Allah ya ce ar-rafiqal a'la bi ma'ana an tambaye shi ne ga dawama sannan ga annabawa inda suka tafi, ga salihai, ga shuhada, wanne ka zabi? Shi ya ce ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa, ar-rafiq al-a'la. Yana wanga magana manzo Allah ya koma lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata Rasulullah, manzo Allah ya rasu, magana ya kare. Tun da aka yi halittar duniya
Sam.
ya koma. Anas bin Malik na ba mu labari, ya ce Madina ba sam kamar ranar manzo Allah ya shigo cikin Madina. Ba mu taba jin daɗin rayuwar mu cikin Madina ba kamar ran da ya zo. Yace haka kuma Madina ba mu taba jin wuri yayi baki kamar wanga ranan ba. Wani rana kenan? Ranan nan ke korin kun ga abin ga ya faru duka. Rabiul Awwal na da kwana 12. Ranan da 'yan darika da 'yan maulidi suke maulidi kenan. Dan Allah zan tambaye ku, wanga ranan ga ranan jin daɗi ne?
Sam.
Ranan da kaga suna tuba ana salle ana sallin nan, wanga rana kai wanga abin. Don Allah ko ma kana bukiyo shi aka aiko aka ce babanka ya mutu, an ci gaba da buki.
Sam.
Rabiul Awwal na da kwana nawa? Yana da kwana ɗaya ɗaya 10 shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. Sabai suka rikice. Akwai waɗanda suka ce sun wasu sun kasa kuka. Wani inda yake zaune ya kafe ya kasa tashi. Akwai ruwaya, ban san ingancin ruwayan ba domin bai da alaka da lamarin hadisi haka. Domin muna bayanin ruwaya mafi yana da alaka da abin da ya fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda ya buɗe baki ya ce, da aka ce manzo Allah ya mutu, ya ce ya Allah kai ne Allah. Ido nan ga tunda manzo Allah ya mutu bai da amfanin ganin wani, Allah ka makantar da ni, Allah ya makantar da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su yadda ba. Shin da Abubakar ya zo ya shiga, don Umar ya ce duk wanda ya ce ya mutu na balle kanshi. Munafukai kullum kuna cewa kuna ku ji ya mutu. Kowa ya shirin. Sannan Abubakar ya zo ya je duba shi ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Ya ce mutuwan da Allah ya tabbatar a kanka. Ya ce manzo Allah a raye a mace kan shi kake yi. Mutuwan da Allah ya rubuta maka ka riga ka mutu, Allah bai hada maka mutuwa sau biyu, guda ne ya kare. Sannan manzo Abubakar ya fito ya zo ya ce da mutane gaba da yansu, ya ce Umar yi shiru, Umar ya ce ban shiru, Umar yi shiru, Umar ya kiya.
Sannan Abubakar ya hau kan mimbari. Innal hamdalillah ya kare, ya gama. Ya ce, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duka Umar yayi zafi. Sannan yayi ja aya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allahu Akbar.
Sai takobi ya fita hannun Umar ya faɗi.
Wayyo Allah.
Umar ya ce lokacin da tabbatar lalle ya rasu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sabai aka fashe da kuka. Akwai wanda suke bayan Umar bai mutu ba. Ana wanga magana ya kare. Mata Rasulullah. Don Allah inda na manzo Allah ya kare har ya bar duniya ko na rayuwa. In muka ce na manzo Allah ya kare rayuwa kenan. Amma mata wa dinuhu baqin ila qiyamis sa'a.
Insha Allah.
Haka ne, ya mutu addinin sa yana nan. Yanzu muna bayani shi kan bai mutu ba. Duba ana kiran sunan manzo Allah ma fiye ga wani rayayye.
Sosai.
To shi dai akwai in dai manzon Allah nashi ya kai ya tafi, cikin makon da ya saura.
Sam.
Wanda Allah ya fi son shi da kowa, Allah ya bar an fi da ransa. Akwai wanda ya saura kuma.
La.
Shi yasa limithli hadha fa'iddu. Saboda irin wanga rana dukkanin mu baki da kowa ya shirya.
Insha Allah.
Sabbai suka ce wata rana ya zauna ya ce alamatu sa'a. Zan muku bayanin alamomin tashi alkiyama. Suka ce manzo Allah menene alaman tashi alkiyama? Ya men daga ba mu labari. Ya ce mauti. Ran da zan mutu alaman kiyama ta kai kenan.
Allahu Akbar.
Domin bu'istu was-sa'atu ka hataini. Allah ce mauti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sa abin da ya burge ni cikin maganar ga duka. Mun ni da ku duka mun tabbatar dan gidan aljanna ne.
Sosai.
Ba shakka ciki. Wanda ya yi musu kafiri ne.
Babba.
Amma ka jifa shin da ya doki dinari 7 ya yi sadaka da shi. Bayi kowane bawa guda da sayar ba ƙaramin abu ba ne. Dukan su ya yanta su. Ya doki kayan yaƙin shi, takobin manzo Allah da sayar miliyon nawa zai yi sai takobin manzo Allah.
Sam.
Ya bayar kyauta. Ya ba da rigan yakinsa, garkuwansa ya bayar kyauta. Ya doki kwalkwalin ya bayar kyauta. Duk kayan tanadin yaki ya bayar kyauta. Lafiya ya je kiyama Allah ya saka masa.
Allahu Akbar.
To in dai wanda ya fi kowa duniya da lahira, wanda kiyama shi zai kwankwasa kofan gidan aljanna a buɗe masa, ya yi wanga abin gabanin ya mutu, ni da kaifa. Kasa ashe mu ne mafi cancanta, don ba mu san halin mu kabari ba, ba mu san halin mu gobe kiyama ba. Mu ne mafi cancanta mu fitar abin da Allah ya sauke mana mu taimaka fi sabilillah.
Sam. Insha Allah.
Gashi nan gindin masallaci muna so mu yi tanti tantuna. Wani ya aiko yau da ranar ga wani ya bar aka aiko min kuɗi. Wata bawai Allah sunan ta ja Safura, ta ce dan wanda ya ce a ba da kuɗin. Amma malam na gama ka da Allah ga abin da ya faɗi. Ya ce iyayensa sun je lahira, ta ɓangaren surkanninsa kuma an je lahira, akwai kanninsa kuma sun je lahira. Ya sai wanga tantin ne roko yake yi. Ya gama ni da Allah mu kafa wannan tantin nan Darul Hadith. Duk sanda aka kafa za a yi sallah, lada ya kai zuwa gare su.
Allahu Akbar.
Kai wallahi wanda suka mutu ba su da masoyi kamar gabawa Allah.
Sam.
Eh, wani kuma ya ce malam ni ma gashi nan tantin ga ina kasan Turai, ina da biyan buƙata dewa, amma ina so a kafa tantin gane ko da ban iya na komo gida ba, ban iya na yi komi ba, don na aiko kuɗi a gina min gida, na aiko kuɗi a sai mota, na aiko kuɗi a yi kaza, don Allah kafa min tantin ga Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Kasan duba wato mutanen turan nan, lamarin Turai Wato malam ne ka sabi nake ban mamaki. Turan nan ya bari sun doki wani karatu cikin rayuwarsu ne.
Sosai.
Wallahi kaga wani na Ghana bai damu da sallah ba, Turai za shi na sallah. Eh wallahi ya sunan shi, ya sunan ka ma outside ko? Haka ne mun gani. Akwai bogan da na sani sallah bai wuce shi. Ko ya zai doki mutane da an kiran sallah no ya fa kai je ga sallah.
Allahu akbar.
Juma'a she ka gani in ka je Turai ka yi mamakin su ranar Juma'a, ka yi mamaki. German ne ko America ne, ka yi mamakin su ranar Juma'a. Duba ba suna jira shi yayin hutuba ba, haka suke shigowa, haka za ta shigowa. Ranar Litini wanga Mount Hope na gani ranar Litini, azumin Alamis da Litinin nan, ka yi mamakin su. Shi yasa duba akwai malamin mu da ake ta America, America da ya tafi ya komo ya ce American lati ra'aitu, ya ce American da na je na gani da ido na biyu. In za a gaya maka yadda suke ibada wurin kai mamaki. Ga wahalan aiki, ga wahalan ibada, ga wahalan cire kuɗi kuma su aiko mana gida.
Allahu akbar.
Kai duba ya baka mamaki, boga kuma ya tsere ka gobe kiyama.
Wayyo.
Yayi wahala ya je aiki, yayi wahala ya tashi a yi sallan asuba. Akwai wanda zai taso su zo mu yi sallan asuba da muke Atlanta a kare ya wuce ya kuma koma mu yi lisha sannan ya shiga gida. In Ramadana ya kai ya aiko kuɗi ya yi azumi. In Ramadana ya kawo ƙarshe ya aiko kuɗi a sai kayan sallah. Sannan babban sallah kuma ya aiko kuɗi a yi layya, sannan ya aiko kuɗi kuma a je aikin haji. Hai, muna da mutane cikin rayuwar da ya kai wanga mutane.
Sam.
Shi yasa wannan ba mu da abin da za mu su shi godiya.
Insha Allah.
Amma za ka ga wannan gida butulu butulu, ka ga na mace tana kai kawo, tana kai kawo, nes tana zuwa tana ko. Wallahi don ka gansu sun baka sha'awa. Akwai wanda kuma sun kama duniya, sun fi Amerikawan ma lalata. To su ma muna roko yanda wanga suka gane su ma Allah ya gane da su.
Amin, amin.
Don suna ma sha'a. Aqbalatil fitanu ka qita'il laylil muslim. Allah kare mu. Shi yasa bai Allah mutum ya aiko kuri ya ce malam amin kaza za mu yi kaza, wani ya ce na doki kaza. Lokacin Hindun nan akwai wanda ta aiko kuɗi, ta aiko $1000 kan batun Hindu. Hindu jinyar da muka yi ma Hindu nan duka Amerika suka yi da yan Europe.
Allahu akbar.
Shi yasa wani lokaci kaga wani yana maka kamar wani dan duniya, abin da ya tanada Allah zai bashi kiyama. Kai wani bi malami baka samu.
Sam.
Eh, da abin ba magana ba ne, menene aiki ne. I'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Abin da nake so ku gane ne, Allah ya ce a gaya mana wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. A bauta wa Allah har lokacin da mutuwa zai zo. Kowane lokaci akwai aiki. Shi yasa muna son mu kafa tantin nan da nake gaya da mata yau, nace musu ranar Juma'a mun kafa muku tanti. Suka ce ko malam? Nace eh, mun kafa muku tanti mai kyau. Don ya muna alkawari yau, ya alkawari ya ce zai kawo ko zai kawo wa'ansu daga ciki. Shi yasa don Allah wanga sadakatun jariya kenan. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ku ciyar gabanin mala'ika mutuwa ya sauko yanda ya sauko manzo Allah.
Sallallahu.
Kaga manzo Allah yayi komi ya kare shi, an nuna mai ya gane yayi, amma ni da kai wa zai nuna mana?
Sam.
Shi yasa na gama ku da Allah, tantin nan guda duka 13 million 1300 Ghana cedis. 13 million nawa? 1300 Ghana cedis. In baka yi ba, yi riganganto. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allahu akbar.
Allah ce ku yi riganganto zuwa ga wani irin gafara da aljannan da girmanta da fadinta as-samawati wal ard, kaman faɗin sama da kasa ne.
Amma an yi tanadinta ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Sai ka tambayi Allah wani ne? Yace alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra. Ana cikin sarari a ci a taimaka, ana cikin kunci ma a taimaka. Shi yasa na gama ku da Allah. Guda duka nawa? 13 million. Yi wani abu, kana Turan, kana German, kana Ghana, ko kana magazine, duk inda kake, kai ma ka san kaman cikin wanga abin ga abin da na yi ma Allah. Ga abin da ni ma na yi ko? Ni ma na san na cire, na ba da 1300 Ghana cedis ko 1300 kenan. Na bar an yi tanti, an kafa, gashi ne na nan. Hankalinka kwance. Cikin masallacin nan, filis masallacin nan, yanzu haka duk abin da za mu yi cikin masallacin nan ana ba wani lada. Fanka masallaci haka nan. Maikin ga haka ne. Kun ga iPad ga wani ya sai shi. iPad ga wani ya sai. Kayan ga sunan. Wanga Mujahid kenan ya so su. Speaker nan, wangan nan, mimbarin nan, kowa. Speaker da mun samu yi Allahu Akbar wani kenan. Za mu sai abin ga mic nan 14 million kenan ko 15 million ne. Wani ya ce malam nasi ya ba da kuɗi. Mimbarin nan wani ya ce nasi. Gashi nan muna kafawa. To kai me kai? Uthman bin Affan ya yi rijiya. Manzo Allah ya ce man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna. Uthman bin Affan ya je ya sai wannan rijiya. Manzo Allah ya ce man yujahizu jaysh al-usra falahu aljanna. Uthman yayi, manzo Allah ya ce ya Uthman, ko ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Ya kare. Abubakar ya bayar, Abubakar ya bayar, Abubakar ya bayar. Allah ya ce Jibrilu je ka gaya da manzon Allah bayarwansa nan ga yanda yake. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda.
Allahu Akbar.
Wato muka bi hanyar su, abin da Allah ya ba shi mu Allah ya ba mu.
Insha Allah.
Uthman bin Affan an yi bayanin rijiyar shi nan. Akwai dai saɓani kan ruwaya, amma yanzu haka wai gindi harami manya-manyan hotel da ku ganin inda rijiyar Usman yake yayi wakfin nan, yanzu haka an tura an gina, har yanzu ana shi alhazai na shiga, an gina mai hotel da rijiyar da komi. Ana karɓan wannan kuɗin nan ana sakawa, ana taimakon alhazai. Uthman yana samun lada. Yayi wannan aikin nan 1442 years ago. Ka ga inda abu yake ko? In ka gyara zuciyanka. Amma ba wannan ma ya burge ni ba, masu amanan su suka burge ni. Ba ku lura? Masu wanda suka riƙe amana, wanda suka riƙe wannan amana har ya kai. Ana bayanin wani mai amana, wani bawan Allah a zamanin jiya masu rubuta Kur'ani. An ce ya rubuta Kur'ani daidai 1000 da hannunsa. Ya iya rubutu ƙwarai, duniya duka wurinsa ake zuwa yana rubuta Kur'ani, yana cikin Al-Bidayatu wan Nihaya. Kuma ya rubuta Kur'ani bai yadda she ya karanta, ya karanci Kur'ani, ya karanta, ya je ya tabbatar ba kuskure ciki sannan ya sayar maka. Kuma kowane Kur'ani guda ya kama wurin sama da dinari 200, ba kowa ke da shi ba. Ya rubuta Kur'ani da hannunsa, Kur'ani daidai 200. Shi rana ɗaya akwai Kur'anin da ya rubuta, wani ɗigo bai samu ya sa digon ba. Bai samu ya sa wannan digon ba, sai ya ajiye kan cewa in ya sa digon. Shi wani ya zo ya siya. Ikon Allah. Shi wani ya zo ya siya. To da me shi siya Kur'ani, sai shi kaga dama bai sa digon ba ko? Kuma ya sayar da Kur'ani. Yana zaune shi tuna ya sayar da Kur'ani fa ba sa ɗigo ba. Wanda ya sayi Kur'ani, tafiya zuwa inda aka sayi Kur'ani nan tafiya wata guda ne. Shen da ya hau abin hawansa, ya yi tafiya ya je wurin nan, ya je ya sa mai digon nan bayan wata guda sannan ya komo.
Allahu Akbar.
Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun."
Allahu Akbar.
Kaga da Allah ke kare Kur'ani da mazaje ko? Amana kenan. Yasa mun zo mu yi karatun amana.
Insha Allah.
Hatta limamin bai da amana, kar ku bari shiga gaba. Don ba ku sani yayi Fatiha ko bai yi ba.
Wayyo Allah. Sise. Sam.
Akwai wanda ake cewa ya sha mari banza. Wai ya shigo ya ba mutane sallah, liman ne ya ba mutane sallah. To na ji, Allah ya saka mata da alkhairi. Liman ya sha mari banza. Sai ya kawo ma sarki, ya kawo ma sarki kara. Mun kare wa'azi yanzu ko? Ba damu. Ya kawo ma sarki kara wa an mare shi. Sai sarki ya kira wanda ya mare. Ya ce lafiya? Ya ce malam, sarki, Liman ne zo ya ja karatu wa sallar asuba, ya ja mu, ya ja aka gaji. Bayan da ya gama, shi kuma tashi ya ce muna kamar kowa ya sake sallah don bai yi alwala ba. Ya ce sarki da na duba shi, shi na kunna mai mari. Shi sarki ya ce, liman, ka sha mari banza. Allah ya kare baki.
Amin, amin.
Kai wannan ya kamata a kara mai ko? Ta Allah ya kare baki ne. Shi yasa. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an Allahul ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allahu akbar. Allahu akbar. Shi yasa bayin Allah muna roƙonku, mun gama ku da Allah. Yanda abin ya kama kenan. Tanti guda duka nawa? 13 million 1300 Ghana cedis. Saka naka ciki. Masu sallah su yi sallah, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ubangiji Allah ya ba da lada, ya gama mu duka mu baki ɗaya cikin wannan ladan. Mata, gobe da safe akwai tafsiri 10:30. Ustaz ya fara 10:30 ko 10:45 ko? Don ya kamata tamun nan a same shi, an san tamun nan yana kaiwa nawa za a fara. 10:45 ko 10:30 kun kama Sheikh Tawfik live kan page Anas Ibrahim Tawfik Al-Bakri live. Mata, tafsirin mata. Shi yasa muna roƙonku. Sannan mun kare yanzu za mu iya gwargwadon mu kuma. Bayan muna zuwa Facebook nan, akwai wasu ba su kan Facebook. Don ba su yarda da Facebook ba sam. Rashin mutunci wurin ya yawa. Akwai alheri amma rashin mutunci na da yawa. Shi yasa su suna kan YouTube ne. Shi yasa mun fara zuwa YouTube live. Insha Allah gobe za mu try as much as possible tare da shi technical director mu abin na Mujahid da sauran, so mu gani ko mun zo kuma YouTube live yanda za yi da'awan ya bi ko ina. Abin da muke roƙon Allah ne ikhlasi. Allah, in akwai riya ciki, Allah ka yafe muna. In akwai don nuna kai ciki, Allah ka yafe muna. In akwai don sa haushi, Allah ka yafe muna. Duka Allah muna roƙonka ka sa mu yi don neman yardanka. Ubangiji Allah, ka sa mu yi wanga da'awan don neman yardanka. Allah ka rufa muna asiri. Ubangiji Allah, kai ne Allah, inda muka yi daidai ka saka cikin mizani, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah ka yafe muna. Mobile money mu nan shine 0244 ko 792769, 0244 792769, 0244 792769. Abinda Allah ya sauke maka na wanga taimako, ka yi iya gwargwadonka ka taimaka muna. Ubangiji Allah ya gama mu duka mu a cikin wannan ladan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a.
Amin.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
آمين.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
آمين.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
اللهم اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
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 آمين.
يا حي يا قيوم.
آمين.
برحمتك نستغيث.
آمين.
أصلح لنا شأننا كله.
آمين.
ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.
آمين.
وإلى لقاء آخر. والله تعالى أعلم. والسلام عليكم Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.